Aka sake cewa a to ai amin uku ka faɗa. Ya ce eh, shine wanda aka ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, bai ce sallallahu alaihi wasallam ba, shi ma ya yi laifi. Ya ce sallallahu alaihi wasallam, shi ma an kwashe mishi albarka. Ina fata an gane, laifi ne. Mu a al'umma manzon Allah babu kaf kowane annabi, babu annabin da ake so in an faɗi sunan shi ko an yi salati ka amsa. In baka yi ba, mala'iku suna ma annabi sallallahu alaihi wasallam.
إن الله وملائكته يصلون على النبي.
Ai Allah, ku sani, Allah yana yi ma wato annabi sallallahu alaihi wasallam duka. Babu ba annabin da wato ya zama cikamakin annabawa wanda aka aiko shi da duniya gaba ɗaya. Duka sauran kasum ke tatto ne a wannan yankin ko wannan Europe ko Asia. A Europe ɗin ma a kwashe mishi waɗansu wurare. To shine wanda salati ake yi masa. Ina fata an gane. Idan to a ɗan janga a aya wato tahiyya, attahiyatu lillahi, azzakiyatu lillah, duka akwai. In zaka kira sallah akwai, in zaki tada iqama akwai sunan shi. Kun ga ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Ai Qurayshawan Makka ba sa so su ji wannan sunan, ba sa so su ji, hankalin su tashi yake yi, sai su dinga jin wani abu na tsaburar su in ana faɗi. To wannan shine Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Dukkan wanda aka haife shi a musulunci sai ya faɗi wannan. Dukkan mun nan mun faɗa. Wasu malamai suka ce to ta yaya mutanen duniya suka faɗa? Suka ce ai an haife mutum ana mishi kutuba, ana mishi wannan kutuba, ba ana tada iqama ba, a kira sallah, to ai an faɗa mishi. Waɗansu suka ce a'a, abin da ake nufi duk mutumin da yake duniya in dai musulmi ne balagegge, ai dole ne zai faɗi wannan, ko ya yi kiran sallah ko ya tada iqama.